Kashi na 18. Waje na samu na zauna, ina jin ƙafafuna ba za su iya ɗauka ta ba. No, ba ban son haɗuwar mu ba, ban so ko kaɗan, shi yasa tun farko na so bijirewa ma. Ba don ban son zuwa wajen Ummi ba, sai don gudun irin haka. Jikina rawa yake saboda wata irin yunwa da nake ji. Yogurt ko ice cream kurin nake son sha, don su ne kayan sha na, bana iya cin komai har gara cake. Amma ban da shi sai fa kayan zaƙi. Wayata na sake ɗauka in kira Ummi in roƙe ta ta turo man ya Imran ɗin. Sai dai wata tsaleliyar mota da ta shigo ta shagaltar da ni. Fara ce ƙal, ta yi masifar yin kyau, da ganin ta new model ce. Fasa kiran ne na zuba ma motar ido, ina son ganin waye a ciki. Zuwa wani lokaci na hango wani mutum yana nufo inda nake. Hankali na ya tashi ainun. Tashi ne na fara neman guduwa, don wallahi mutumin ma ni tsoro yake bani. Gashi dai gabjeje kuma baki kamar dai ɗan Amerika. Ganin zan ruga mai ya ƙara sauri, ni ma na ƙara nawa saurin. Ina jin kamar zan saki fitsari na wata irin zufa. Addu'a kurin nake, ina roƙon Allah ya taimake ni. Ji ne na ci karo da mutum, ɗagowar da zan ashe mutum ne, mutumin nan ne. Wata ƙara na fasa na isa zan kwasa a guje ni ne kurin. Ji ne kawai an fusgo ni an jefa ni cikin mota. Duk na gigice, jikina tsuma kuɗin yake. Figar motar akai kamar za mu tashi sama muka bar filin jirgin. Sai da muka yi nisa sannan na dawo cikin hayyacina, na tuna ban kwaso akwatuna na ba. Cikin tashin hankali na ce, "Direba, wait, na manto jakankuna na a filin jirgi, don Allah ka maida ni na ɗauko." Kamar daga sama na ji muryar nan da ko doguwar suma ne zan gane ta. Sai dai wannan ta sha bamban da wanda na sani watannin baya. Wannan kamar an ƙara mata suga, muryar ji nake kamar sino take fitarwa don tsananin sanyi da zaƙi. "Uban waye direban ki?" Shiru ne don tabbatar da shi ne. Na ji zafin zagin, rabon da a zagan har na manta. Dama shi ne kaɗai sana'ar zagin. To tun da ya tafi ban sake jin wanda ya ce don ubanki ko don uwarki ba. Shiru nai na haƙura, na san dai na yi asara, don duk kayana da na siyo nawa da na tsarabar da zan koma da su suna can cikin jakakkunan. Har muka je bakina bai sake magana ba illa shakar kamshin da ke gauraye da motar da nake. Ina jin daɗin sa tun da na fara laulayi bayan kamshin turaren dakta. Babu wani turare da ya ɗauki hankali na irin wannan da nake shaƙa. Ba zan iya tantance nashi ne ba ko na motar ba. Zan so in sani. Ido na rufe yake, ba ma kallon sa balle har na saka ma raina wani abu. Tafiya ce mai ɗan nisa muka kafin muka isa. Rabona da Dubai tun na gama firamare. Na zo na yi hutun wata 2, daga nan sai fa yau duk garin ya canza min, an sake samun ci gaba ta ko'ina, har na so in zama baƙauya, duk da dai na je inda ya fi nan ɗin kyau da tsari. Kina iya fitowa, ya fice ya bar ni tsaye. Bin bayan sa da kallo, mamaki ya cika ni. Kaya na gani zube ya fito daga boot, ko yaushe aka saka su oho. Ummi da Mimi da Sadam suka iso suna min oyoyo, sai na manta da bacin raina na rungume Ummi ina murna. Ni ma Mimi da Sadam suka kwaso min kayana muka karasa ciki. Zuwa Dubai wani canjin yanayi ne gare ni. Tunda Ummi ta gane ina da ciki ta shagwaɓa ni, sai abin da na ce ina so zan ci. Tunda Allah ya sa ya Arib ya ajiye ni ranar da na zo, ban sake ganin sa ba sai bayan kwana 2, shi ma kuma a dining muka haɗu. Na gaida shi, ko kallon na bai ba balle ya sa na sa ran zai amsa. Yayi abu ba daɗi ai tunanina yanzu babu sauran takun saƙa, sai ya saki ran shi muyi zumunci, amma duk wannan ɓaɓatun ban san ko na meye ba, har Mimi ta san ban ji daɗi ba. Ina ɗaki mun gama waya da dakta, ya ce da ya gama abin da yake zai iso mu koma. Na zo ma Dad yayi in bar ya bani haƙuri. Harara na banka mata, na juyo ina danna wayata. Waje ta samu tana cewa, "Bari ki ji dalilin jin haushinki da yake, duk baki son sani." Yi ne kamar ban san me take cewa ba, amma kuma nan kunne na na sauraron ta. Tunda ya dawo daga bikin ku kwance yake Kairat, aikin da ya zo yi sai dai wani yake a shi. Shi ya fi wata asibiti, an rasa gano kanshi, yau sauƙi gobe ciwo, duk ya tashi hankulan mu. Abi kanshi kamar ya zauce akan ciwon sa. Ummi kan wani sa'in kuka take mishi akan ya tausaya musu, yayi haƙuri da ƙaddara. Ita ta san duk da duk ɗan.
Duk dan bai same ki ba ne to kan shi farau rashin masoyiya, wasu ma iyayensu suke rasawa duniya gaba ɗaya, su kuma su yi haƙuri, balle shi don kawai bai samu wacce yake so ba. To ita da yake tana jin maganar iyayenta kuma ta yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau, ai gashi can tana zaune gidan mijinta lafiya lau, ba ta ɗora ma kanta wannan masifar ba sai kai. Kana namiji ka kasa jurewa. Ban ga amfanin kasancewarka namiji ba Arif, tunda har baka iya ɗaukar ƙaddarar soyayyarka. To ko ka ƙi ko ka so, Kairat dai ta haramta gare ka, kuma har abadan ba za ka same ta ba, don ina mata fatan kasancewa da mijinta har ƙarshen rayuwarta, don kuwa mijinta ya fi ka son ta. Idan za ka tashi ka fuskanci gabanka to ka, idan kuma nan za ka yi ta kwanciya, bismillah, ga waje nan iyaka abinci ne in daho in baka, ƙanwarka ta kawo maka ka ci, ka da karkaci da ka ci duk uwarsu ubansu ɗaya, wahalalle kawai. Gaban Yaya Jahil lokacin ya biyo shi ma zai yi wani aiki nan, ina gefe ni ma duk Ummi take faɗar wannan maganganun. Ko da na kalli fuskar ya, wallahi Kairat kuka yake, amma babu sati sai dai hawaye da ke zuba. Fita na in ba su waje don na ga ya Jahid yana son magana da shi. Dama Ummi tana gama faɗa ta fice rai ɓace. Ina jikin ƙofar na ji ya ce ya Jahid yana lallashinsa yana cewa, Arif, ya kamata ka tashi haka nan, duk abin da Ummi ta faɗa gaskiya ne, kai fa namiji ne, kai ne ya dace a ce kana yin juriyar da Kairat ke yi. Kana ganin juriyar da Kairat ɗin take yi, ita ma fa ba don tana so ba. Ba ta da yanda za ta iya ne da su. Ƙarya take Jahid, ba ta so na. Shi yasa take faɗar haka. Murmushi ya ce, kishinka ba zai barka ka yarda da haka ba. Amma ka sani ita ma tana cikin irin wannan halin, ta dai fika juriya ne. Wannan magana ta sake harzuƙa yaya, ya ce shikenan, ai na an faɗa hakan ne a kai. Aka yi alkawari ba za a sake kwaniya a kan rashinta ba, amma abu guda da za ka yi min shine ka sanar da su kar wanda ya sake ambata min sunanta a gabana. Idan ba haka ba, ba za su nema za su rasa. Na ji ma duk ni na tsane ta wallahi, ban son maganin ta yanzu. Tun daga lokacin ya dawo kamar bai taɓa ciwo ba a rayuwa, sai dai lokaci-lokaci zai sha magani saboda ciwon zuciyarsa. Ranar da kika zo da na sanar da shi Ummi ta ce ya je ya ɗauko ki, kin ga yadda ya harzuƙo man kamar zai make ni. A guje na bar wajen, na yi zaton ba zai je ba, sai muka ga ya dawo tare da ki. Tun daga ranar baya zama gida sai dai gidan Uncle Jabir, ƙannen su Ma'ana. Shi ne autansu, shi ma bai taɓa haihuwa ba. Kin ji haushinki da yake ji. Tsaki na ja na ce, ya daɗe bai ji haushina ba, an gaya mashi ni ta shi nake? Ni ko tuna shi ban yi. Ki ma ji in gaya miki. Dariya ta yi tana cewa, eh gaskiya ne, na ga alama. Haba ma, haba matawa za ki mai da shashasha kawai dai kina waskewa ne saboda kina da aure. Ni ma kuma zan so kina yin hakan, yadda yake share ki baya ansa gaisuwar ki, ke ma ki bar gaida shi, hakan zai bashi haushi saboda ke duk ya zama dan bala'i wallahi. Dariya ne nace, dama shine wallahi, dama fitinanne ne, sai dai ki ce karuwa yayi. Ni nan ni zan gaya miki masifar shi wallahi. Gyara kwanciya nan ina sake cewa in yayi haƙuri na kusan tafiya, don ma Ummi ta ce sai na ƙara sati, wallahi da dakta ya zo zan bi mijina in koma. To masu miji, mu ma dai ai mun kusa yin auren, a daina mana gori har da goruba. Dariya ne mata muka hau wata hirar. Yau muka da dakta zai zo ya ganni, jibi mu koma. Ban gaya ma shi cewar Ummi ta ƙara man kwanaki ba sai ya zo in yi maganar a gabanta, don da ƙyar zai yarda, amma idan ta sa baki zai bar ni. Don ni ma ban son zaman, don duk ni ma na ji ya sire man kamar yadda ya ce ya tsane ni, yanzu har ma ni zai ce ya tsana. Lalle ma ko da yake ko da can ai haka yake nunawa, ni bai taɓa nuna mana alaƙar yana so na ba in banda ranar da zai bar garin. Ummi ba ta nan tun safe ta fita, ta ce sai yamma za ta dawo. Ba ta son dakta ya zo ba ta nan, kada ya ɗauke ni ya ce zai gudu da ni. Ba mu yi ban kwana ba. Duk Muka yi ni da Mimi, ya Imran ne ya kai ta. Ni dai Mimi muka shiga kicin muna haɗa ma dakta abin da zai ci idan ya zo shi. Kasancewar Mimi ba da iya girki ba, don duk ita ta yi wasu abubuwan. Ina dai taya ta ne. Juice kurin na haɗa na kai fridge ƙaramin falon su. Har da wani sweet cake ta yi mishi, ta ce sai saurayinta Abu Khalifa yana masifar son sa. Wani irin cake ne ya sha cream a saman shi, ta ce a fridge take sa shi, sai ya zo ma take fiddo shi don kar ya yi melting. Na ji daɗinsa sosai don sai da na ci miyau na kamar ya yi tsartuwa. Na san kuma dakta zai so shi, duk na ƙagu ya iso, na yi kewarsa sosai. Shi ma ga friend nashi ga fridge ɗin na kai shi, sannan na wuce na yi wanka. Yanzu ban son yin kwalliya don ko kaɗan ban son ta saboda cikin. A nan doguwar riga ce mai kama da jallabiya dakta ya zaɓo mun su da muka je Saudiya. Red ce sai kwalliyar golden tun daga sama har ƙasa, ta fitar da shape ɗin ɗina, ga ɗan ciki na ya fito ɗan wata 5. Zara ido ne ganin yadda rigar ta yi masifar ɗauka ta, ta fiddo ni sosai don yanzu na yi wani irin haske, ga hutu ga ciki, har wani ɗaukar ido nake. Daman bana saka komai ga fuska sai farar foda da lips saboda bushewar baki, amma duk da haka na yi kyau, sai murmushi nake. Sannan dakta idan ya ganni kilan gaban Ummi zai ɗauke ni ya rungume ni, don shi kunya ba isarsa ta yi ba. Bana saka turare tun da na samu cikin nan, sai dai yar so da nake goga ma armpit ɗina da matse matsina saboda smelling. Fitowa ne da sauri don ɗauko wayata da ke falo, na ji kamar Saddam yana ƙwala kira. Ana kira na sauri sauri haka nake in je in ga wayar, na san dakta ne yake ta kira. Kilan ya iso, a je a ɗauko shi. Ji ne kaina da ƙirjina sun bugi abu, ban san na ce wash Allah ba. Tsaki na ja na wuce don ƙamshinsa kaɗai ya isa ya gaya min waye ya shigo. Miko man wayar yayi yana cewa namban dakta ne, sai kira ake. Ansa na ina wucewa ƙaramin falo don in duba abin da na saka ko yayi sanyi yadda nake so. Ina tafiya ina duba wayar, kiransa nake so in yi still yanzu ma karon muka yi sosai har wayar ta silale ƙasa ta faɗi. Wani ƙululu ya zo ya tokare min wuya. Duk yadda na tsani ƙwayar ido na ta kalle shi doke dole ta saka na zuba mai idanuna da suka fito waje dukkansu, har wata ruwan ƙwalla na ji sun taru a cikinsu. Bakina na ji yana faɗin cikin jin haushi, "Wai me haka ne? Eh, ɗazu ka banke ni, ni na ƙyale na yi haƙuri, yanzu ma ka kuma ka haka, gashi ka fasa min waya, mijina sai kira na yake." Yes. Shut up, stupid girl. Sake kwalalo idona na ina kallon sa, tuni ƙwalla sun cika idon. Tab na ce, Ni ce stupid?" Cikin tsawa ya ce, "Eh, ke ɗin ba stupid ɗin bace? Kina tafiya kamar makauniya, ba kya kallon gabanki. Come on, ban waje na wuce, nonsense." Wani malolan baƙin ciki da kunci ne suka cika min zuciya. Kafin na yi magana ya janye ni gefe ya wurgar bacin bango da na yi saurin dafewa da sai dai kan ciki na zan faɗa. Durƙushewa na ina kukan baƙin ciki, rabona da kuka ba zan iya tunawa ba. Mimi ta ƙaraso cikin sauri. "Subhanallahi Kairat, me ya faru? Me kika yi masa?" "Me fa zan mashi? Kawai zalunci ne da kuma daman jira na yake. Ban fata ban banka banke ni fa yayi har sau biyu, don me zan yi magana? Kina gani nan kaɗan ya hana bai tura ni ƙasa ba. Da kan ciki na zan faɗa." Haƙuri ta ban ta tattara min wayata da ta tashi aiki. Sim ɗina na cire na saka cikin wayar Mimi, na shiga kiran dakta amma ban samu ba. Kuka na kubce da shi, yanzu haka akwai abin da zai ce man gashi nan yayi min sanadin rashin samun sa. Ko da Ummi ta dawo ban ji ko ɗar ba, na gaya mata mai aikuwa ta auku. Balbalin bala'i kamar za ta ari baki. Sadda ya dawo da daddare har lokacin wayan dakta ban samu ba, duk na shiga halin damuwa. Ko yana ina, ya iso bai iso ba, ina ya taho, oho. Ina kwance kan cinyar ta idona saboda kuka har yayi fushi. Ko da ya shigo shi da Imran suna hirar ƙwallon ƙafa. Momi ta banka mai wata uwar harara, bai san ma tana yi ba yayi gaba. Imran ya wuce ɗakin su, shi kuma ya wuce ƙaramin falo. Ina nan kwance kamar an ce ɗago kai ki kalli can, ɗagowar da zan yi na hango shi ya ɗauko wannan sweet cake ɗin ya yanko kusan rabi akan plate, ga spoon ɗinsa yana yankowa yana sakawa a baki. Kamar an zungura min allura na tashi a firgice na nufi wajen da yake. Tun kan na isa inda yake ya sha mur kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Ke, ke, ke."
Kar ki sake ki iso min nan. Wai baki da hankali ne? Ina zuwa na karɓar da plate ɗin ina hawaye na ce, "Wallahi da ka ci shi gara ya ɓare, ai ba kai aka yi ma ba wahalar ba. Na rantse kuwa ko zai tsutsa da hunhuna, in har wanda na yi wa mijina bai ci ba, kai ma kuwa ba za ka taɓa cinsa ba. Ke ni kike."